Jama'a, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yau ina so in ga Allahu Akbar a commentaire kawai. Allahu Akbar. Wallahi yanzu yanzu ƙasar Iran ta watse base militaire na Syria na America, wanda a Syria da sojojin da makamman da jiragen da duk wani abu na America sun wace shi a kacin yanzu. Sun wace shi, sun tada shi duka. Kuma Iran ta ce za ta fara da duk inda base militaire kin America yake a cikin ƙasashen da Larabawa, duk inda yake sai an zazzaga mai makamai. Ta yi wannan magana. Yau ta fara Syria, an ka fara. Za mu gani kuma ta biyu ina ce. Duk inda waɗannan suke su tattarkata su, munafukai ne damun. Ana so a nuna muku yau gashi Amerika ta ce duk inda sojojin su na ƙasashen Larabawa su dawo gida, abu ya yi ƙarfinta. Kuma Amurka yanzu tana magana, tana tari, tana atishewa, wallahi sai an farmake ta. Da ta ce wai ta yi yunƙurin ɗaukan mataki ko kuma ta ce ta dakatar da Iran da ƙarfinta, to wallahi Amerika dai sai dai mu ce Allah ya ji kanta. Dan yadda ƙasashen ga na duniya yanzu kowa yana nan yana ta magana, kowa ranar yau ne duk ƙasashen za su shiga cikin wannan yaƙin. Yau zuwa gobe ake tunanin kowace ƙasa za ta hiddo ta sanarwa kan shiga wannan yaƙi, Iran ko Isra'il. Iran ta samu mutanen da yau cikin yau landi mutanen da sun ce suna goyon bayan Iran, ko da yaƙin ya tashi su suna goyon bayan ta, duniya duk ta shaida. Shi yasa 'yan Amurka suke zanga-zanga kan Donald Trump dole sai ya sauka saboda za a ja musu bala'i. Ƙasashe ne waɗanda sun ci uban Amerika. Amerika mi Amerika banza, Amerika yoyi. Yau gashi Amurka ta ce duk inda sojojin su dawo gida. Ai kun san yaƙi ya yi ƙarfinta, billahi lis. Duk uban da ya kwallahiya wallahi shi su. Ku koma gida, ku koma gida, ku koma gida. Partager la vidéo, a samu na Allahu akbar a cikin gaban addini kullun yana da billahi lis. Yahudawan banza, Yahudawan ne kai in ba ma wasu musulmai suna wawan jahilai ba, ana faɗa ana magana addini kuna kawo mana. Kuma sannan masu zuwa suna ƙasar Iran ba ƙasar abun gace ba, abun mu dai muna wurin Iran. In wurin Arnawan za hukuma ku can da mun kuma muna hukai yan muna hukai. Mu mun ce Iran, mun ce Allah, mun ce Iran, billahi lis. Shegen da ya ga abun nan wai yana hitowa yana Iran da Isra'il duk ƴan uwa ne, koma wurin Yahudu munafiki, koma can, koma can. Allah ya ba Iran nasara. Munafukan banza. Har cikin yaƙi sai kun yi munafuki. Wani ko mutuwa zai yi siya munafuki saboda gado ne. Allah ya ba Iran nasara insha Allah, kuma sai mun yi nasara. Amerika ta ce sojojin su koma gida saboda an kashe mata sojoji da base militaire ɗinta na Syria yanzu yanzu. Partager la vidéo ne insha Allah.
A jama'an musulmi na faɗin duniya, wannan kuma rahoto ne wanda yake zuwa yanzu yanzu. Ƙasar Faransa, airline Faransa ko ta dakatar da dukkan jirgin ta kar ya yadda ya shiga ƙasar Saudiya da ƙasar Dubai. Sun dakatar, amma dakatarwan temporary ne, ma'ana ba wai na dindindin ba, daga nan zuwa ɗan wani lokaci. To me hakan yake nufi jama'a? Ta tabbata dai Jamhuriyar Musulunci za ta kai hari Dubai, base base na Amurka da kuma ƙasar Saudi Arabia. Jama'a, menene base base na Amurka? Kullum ina gaya muku, wasu kasan suna ganewa, wasu ba sa ganewa da wuri. Kamar mu ne a ce Najeriya, sai a zo Maiduguri, sai a gina wani gari ya barikin sojoji wanda ya kai kaman girman local government. Duk abin da ka sani ya shi kanshi jiha ce mai zaman kansa wannan iya gurin, tunda nan ake kera makamai, nan ake tara makamai, nan ake duk wani abu da kuka sani. To haka Amurka ta je ta yi a wayannan ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ta je ta ƙirƙiri sojojinta Turawa na Amurka da komi da ci da shan su, ta ƙera makamai don in wata ƙasa ta yi yunƙuri to hari ba sai sun ɓata lokaci daga Amurka ba, nan su sa wa'innan su je su gama da su. To wa'innan guraren ne Jamhuriyar Musulunci za ta kai wa hari. To base mafi girma shine wanda yake Riyadh na Saudi Arabia. To tunda kuka ji Faransa ta ce jirgin ta kar ya ƙara shiga a Saudiya da ƙasar Dubai, to dole nan ne za a kai miyagun hare-hare a tashi base ɗin sojojin nan. Dubai ɗin nan fa kwanan nan kuna gani fa Netanyahu ya fito cikin wannan yaƙin yake cewa duk asaran da aka musu a Isra'ila, Dubai ne za su biya da Imarat.
Ka duba fa malam, duk arzikin musulmai ku kwashe, wai ku bi, wai ku sa wa Yahudawa. To yanzu dai ta tabbata wannan harin za a kai shi. Kuma mu wannan harin, jama'a, ku ci gaba da sa Iran a addu'a, alkhairi ne. Idan Iran ta karya ƙarfin Amurka a Gabas ta Tsakiya, to super power duniya zai rage musu. Menene super power duniyan nan, jama'a? Yanzu fa Amurka in ta ga dama, duk Afirka sai a ɗauke mana wuta. Duk Afirka in ta ga dama sai ta hana kowa ya zanna lafiya. Duk Afirka in ya ɗaga waya ya kira yau, sai a sake mana sabon cuta, a ce duk allura ɗaya 100,000 za ka biya, ama kuma dole ka biya amma in kana so ka rayu, dan su samu kuɗi da kai. To shine ma'anan super power. Idan aka karya ta, to insha Allah muna zaton wanda za su zo za su mana adalci. Kuma shi fa babban mahaukaci Kim Jong Un, shi cewa yi ma zai ba wa Iran nukiliyoyi ma, ba ma guda ɗaya ko biyu ba ma zai bayar. Na ce to ka ji manya fa, su wannan dama birkitattu ne a su akan Amurka, ai komi ma zai faru. Na gaya muku Kim Jong Un wannan shi fa baya dariya, sai ya shekara 10 bai yi dariya ba. Da ka ga yayi dariya, an tashi wani gari ne ga baki ɗaya kawai an kai hari, to shine zaka ga ya ɗan yi murmushi, tsabar rashin imani. To irin su ma sun tsaya wa Iran, amma wai ƙasashen musulunci wai kuna yakan su. Allah ya sauwaƙe.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu girma, barkanmu da warhaka. Ku ɗan yi haƙuri kaɗan, ku tsaya ku saurari wannan bidiyo da zan ɗora bisa shafi na. Yana da mahimmanci sosai, kuma za ku ga tun lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila mun yi shiru, ba mu ce komai ba. Wato mutanenmu suna da wasu kurakurai da matsaloli da ya kamata a ce sun fahimce shi. In ba haka ba, kullum muna faɗa cikin kuskure. Ba komai ba ne za ka sa bakinka a ciki. Wani abu ba huruminka ba ne, wani abu kuma baka da ilimi a kan shi. Ka bar malamanka, magabatanka su yi magana a kan shi. In ya so kai sai ka ɗauki abin da suka yi bayani a kai. Al'amarin Iran da Isra'ila al'amari ne yana buƙatar manya-manyan malamai wanda suka san addini, suka san tarihi, suka san zamani, su fito su yi magana. In ya so mu almajirai da sauran waɗanda ba su ma kai matakin da muka kai ba, sai mu jira mu ji abin da malamanmu za su faɗi. Don haka ku saurari Malam Aminu Daurawa yana magana akan wannan gaba, kuma gaskiya cikin dukkanin maganganun da malamai suka yi, babu wanda ya burge ni sosai ya jawo hankalina na nutsu zuwa gare shi kamar maganan Malam Aminu Daura. Na'am.
Ina kira ga al'ummar musulmi da mu saka ƙasar Iran a addu'a, Allah ya bata nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda huɗun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a map ɗinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda da muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda huɗu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, Suratul Rum ta sauka. Lokacin da Suratul Rum ta sauka, faɗa ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy Rum lokacin su kuma suna Kiristoci. Sai faɗa ya kaure tsakaninsu. Da faɗa ya kaure, sai duk maguzawan Maka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum, tunda su kuma Kiristoci ne. Saboda da ba maguje da Kirista an ana faɗa, to ai Kirista ya fi maka ba maguje, domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Saɓaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haɗuwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba maguje. Sai Allah ya saukar da Suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha.
Ashe taimakon da Allah ya ba wa Rumawa wanda suna Kiristoci akan Farisawa a lokacin suna Maguzawa ya faranta wa muminai rai. Saboda faɗa ne tsakanin Maguzawa da Kiristoci, sai musulmi suka goyi bayan Kiristoci saboda sun fi kusa da su fiye da Maguzawa. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili na zamantakewa. Waɗannan mutanen rarraba kan jama'a suke, maƙiyan kowa ne su, kowa suka samu shafe shi za su. To idan suka kai ma wani hari, kace ai wanda ake kai wa harin nan ba dawa bane, to shi ma lokacin da aka kawo maka sai ce kai ma ba nasa bane. Kun gane? Amma muka haɗa kai, kowa aka danne shi, mu taru mu taimaka mu, to gobe mu ma za mu tsira baki ɗaya. Sannan dalili na huɗu shine dalilin unsur akaka zaliman aw mazluman. Tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, waye azzalimi, wa aka zalunta? Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka, kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Ta kaɗai take da nukiliya duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, kowa ya zama yana da shi, to in ana tsoron ka kana tsoro, sai a zauna lafiya. So da haka unsur akaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta, mai zaluncin su ne Yahudawa. So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolin.
Kai, wallahi Jamhuriyar Musulunci, ko yanzu kin ba wa duniya mamaki, ko yanzu kin tsorata mutane. Jama'an kuma ƙasan Qatar ne, Qatar wannan da kuka sani ta kusa da Saudi Arabia, kun san tana cikin ƙasa masu arziki inda aka yi kofin duniya ina ga 2023 nan ne ko? To Qatar ɗin nan shine yanzu ta fitar da sanarwa cewa duk wani ɗan Amurka da ambasada na Amurka ya shiga gidan ƙasa, cikin ƙasa, cikin rami kenan. Kusa suna da gida na cikin ƙasa saboda in an kawo hari kar ya same su. To ita fa har yanzu Jamhuriyar Musulunci bata ce ga da inda za ta fara ba, na Siriya ne ta ɗan fara buga, amma kowa ya tsorita, hanta ya kaɗu, ciki ya ɗau ruwa. Turawan ƙasan Qatar har sun fara ɓuya. 'Yan Amurka da kuma kun san dama Jamhuriyar Musulunci ta ce har embassy duk sai ta rusa na wanda yake Gabas ta Tsakiya, da sojojinsu da embassy da waye duka na ƙasashen Larabawa nan, Jamhuriyar Musulunci ta ce sai ta kori duk wani ɗan Amurka da 'yan Isra'ila. To yanzu Qatar sun fitar da sanarwar kowa ya gudu, ɗan Amurka ya ɓuya, embassy a rufe shi. Na ce a'a, tun yanzu ku ashe ƙananan ƙwari ne ku da kuke ta cika baki, kuke ta kwasan kuɗaɗen ku kuke ba wa turawan nan su yi maza maza su gama muku da Iran. Da wani shugaban ƙasan Qatar nan da wani dogon hancin shi a gurin, da wani gashi dololo dogo kaman wani icen dibino, amma sakare duk tsayin ka ashe baka da tsoro. Duk tsayin ka nake so in ce matsoraci ne. Tun ba ma fara kawo muku harin ba har kun fara cewa 'yan Amurka su gudu, sai ficewa suke daga ƙasan, wasu kuma suna cewa su shiga ramin ƙasa. To za su sani su shiga ƙasa ta bakwai ma za mu iso su. Rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana musulmai na faɗin duniya. To na samu tambayoyi da yawa, to ga rahoton na kawo muku kan mene wai magana Hormuz ɗin nan. To jama'a, wani ruwa ne wanda Allah ya yi wa duniya arzikin shi, kusan arzikin duniya kashi 60 cikin 100 ta kan wannan ruwa ake gudanar da shi na duk duniya. Harkan mai, harkan abubuwa na kasuwanci, harkan da ya zamana duk wani shige da fice na duniya zuwa ƙasashen duniya, to ta kan wannan ruwan ake yi. Ku ɗauki kaya a kai muku, ku ɗauki kaya ku kai, hada-hadan ɗanyen man fetur, to ta nan ne ake kai wa Isra'ila mai da gas da duk wani abu. To wannan ruwan ne Jamhuriyar Musulunci ta datse. To datse shi zai tsaida duk al'amurorin duniya. Yanzu misali mu ɗau Najeriya, idan ta taso da manta za ta kai shi irin ƙasashen gabas ta duniya ta sayar, ko ta kai shi wani yanki na Europe ta sayar, to ba zai yiwu su tafi ba sabida babu hanya. Kenan dole man Najeriya ta bar shi, kowa sai dai ya sha man ƙasarsa a ƙasarsa. Yawwa, To kun gani, wannan shine ma'anan wannan yaƙin da ku ga Amurka tana ta magana kar a rufe wannan ruwan. Kuma ita ma in ta kwashi arzikin mutane na duniya, nan ne za a ɗaura a jirgin ruwa a kai Amurka. To duka jamhuriyar musulunci ta tsai da shi. To wannan shine ya ɗaga wa Amurka hankali. To yanzu mu ma Najeriya, in an kwashi manmu da za a je a sayar ganga dubu kaza, ganga dubu kaza a je a sayar, to babu hanyar tafiya. Don haka sai ku mayar mana litan mai ₦20, tunda dai can inda za ku je ku sayar ku samu riban babu, a wadata 'yan ƙasa da man fetur a Najeriya. Wannan shine gaskiyar magana. Watan jama'a, an zalunci mutane. Wallahi Amurka ta zalunci mutane. Yanzu duk wannan man da kuke gani, idan muka kwashe shi mu na Najeriya muka kai muka siyar, kashi 100, kashi 80 can za mu bar shi, kashi 20 ne za su bamu. Manyan mu su riƙe 15, mu talakawa a watsa mana 5. Ya kaga mutum yana samun 1,000, 2,000. Ya sa ƙarancin kuɗi ya mana yawa. To wannan hanyar zaluncin jamhuriyar musuluncin ta tare ta wani fiskan ma mu mun ji daɗi. Yau wato me muke karuwa da shi? Mu ne a duniya muna cikin wanda muke na gaba-gaba a man fetur, amma nawa muke shan litan fetur a Najeriya, wanda kamata ya riƙa ba mu shi duk lita ɗaya ₦20 ko ₦30? To kuma ku ɗanɗana kuɗar ku, man dai ku sha abunku ko ku ta tara shi. To wannan shine ma'anan wannan ruwan tarmus ɗin da kuka ga ake ta magana da shi. Kowane azzalimi hantar shi sai ya kaɗa, ba cuwa-cuwa, dole kowa ya tsaya guri ɗaya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.